A yau darasin da zan bada, zan bada darasi ne akan abin da ake cewa equal high da kuma equal low. Amma bari mu yi bayani a taƙaice ta yaya ake samun equal high da equal low, sannan kuma wane amfani ne za su ma a cikin market. Idan ka lura, a daidai wannan level ɗin muna da market ta yi pushing up, aka dawo aka samu change of character ko break of structure, mun fitar da order block namu. So yanzu pullback ɗin da market za ta yi, muna jiran market ta yi pullback domin mu samu mai intertrading. To a daidai wannan pullback ɗin, idan ka lura, muna da abin da ake cewa equal low, wato equal low ne a nan gurin, wato liquidity ne a daidai wannan level ɗin, wanda sweeping na wannan liquidity, sweeping na wannan equal low ɗin da za a yi, yana tabbatar ma da cewa wannan order block ɗin strong order block ce wacce za ka iya intertrading a ainihin cikinta. Because duk order block ɗin da aka samu aka yi sweeping na liquidity a wannan order block ɗin, to wannan order block ɗin is strong order block ce wanda za ka iya intertrading a daidai wannan level ɗin. Idan ka lura, a daidai wannan level ɗin muna da abin da ake cewa ainihin shi ma equal high. Shi ma idan ka lura, lokacin da market ta yi pushing up, ta yi pushing down, aka samu break of structure ko change of character, pullback da market za ta koma cikin order block naka, aka samu wato abin da ake cewa double bottom, wato double bottom kenan, double top kenan ko double top, aka samu double top. Idan ka lura, an yi sweeping na liquidity, an yi sweeping nashi. Wannan aka zo aka yi sweeping nashi, market ta shiga cikin order block. To a daidai wannan level kai kuma za ka yi intertrading, because a daidai nan gurin akwai retail trader wanda da yawa an yi sweeping, an yi hitting na SL nasu a daidai wannan level ɗin. To shigowa cikin wannan zone ɗin kuma da market za ta yi, to wannan zone ɗin zai zama strong level ne wanda za ka iya intertrading a cikin shi. So wannan shine darasin da na baku a daidai yau ɗin nan. So ku duba a link, wanda suke son shiga group nawa, ku duba a bio za ku samu link nawa sai ku yi joining. Wanda kuma suke buƙatar mentorship, so ku duba za ku ga number waya na, sai ku yi min magana ta WhatsApp. Insha Allahu zan ba ku details gaba ɗaya na yadda tsarin karatun mu yake.